Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna amfani da wannan dama da wannan lokaci a wannan rana ta 22 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ya dace da 7 ga watan Satumba, shekara ta 2023. Muna miƙa taziya ta musamman daga wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero dangane da mutuwar ɗaya daga cikin malamanmu, iyayenmu, dattawa, malamai masu da'awa a wannan ƙasa ta Najeriya, Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda jiya Laraba Allah ya masa rasuwa a garin Birnin Kebbi a bayan gajeriyar jinya da ya yi, kuma aka yi masa sallah yau ɗin nan Alhamis a ƙofar mai martaba sarki na a nan Birnin Kebbi bayan sallah azhar, wanda miliyoyin mutane, za mu ce ba dubbai ba, suka halatta daga garuruka da ƙasashe ma da ƙauyuka. Yau an gabatarwa da malam sallah, a yanzu haka yana cikin kabarinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi masa, Allah ya sa dan aljanna ne. Sheikh Abubakar Giro Argungun ya sanu da Abubakar Giro, Sheikh Abubakar Giro. Duk mutumin da yake rayuwa a Najeriya, a Afirka, a duniya ma, inda yana jin Hausa, yana jin wa'azi, to dole ya san da ɗuriyar wannan bawan Allah da ƙoƙarinsa da himmarsa da kishinsa da addini da sha'awar karantar da mutane. Imamu Ahmad ya faɗa cewa daman su bayin Allah na ƙwarai, mutanen kirki, yanda ake gane mutanen kirki a jana'izarsu ake ganewa. Duk mutumin da kaga yana musulmi ya mutu, Allah ya tara masa jama'a mai tarin yawa a jana'izarsa, to alama ne na kyakkyawan cikawa kuma ya shuka alheri a rayuwarsa. Amma in ya zama musulmi na ƙwarai. Don haka malam ba abin da za mu ce masa sai dai mu bi shi da alkhairi da addu'a. Mutumin nan malam ba shi da lafiya, amma bai taɓa nunawa a wajen wa'azinsa ba wai bai da lafiya. Yana da larurar ciwon zuciya. Shekara ɗaya biyu da suka wuce ya je Egypt, ni ma na je a lokacin, mun haɗu da shi, aka yi masa aikin har gidansa, har ɗakinsa, har inda yake. Mun yi ta zuwa muna ɗauke masa kewa, muna tattaunawa da shi. Amma wallahi ranar da aka yi masa aikin zuciyar nan da ya samu ya tashi, wallahi da na je zan gaishe shi, zan fita daga ɗakinsa, yunƙurawa ya ce sai ya raka. Na ce a'a malam. Ya ce a'a sai na raka ka Dr. Abdallah. Mutanen kirki yana taɓa kafaɗata yana cewa a ci gaba da aikin Allah. Kai malam, mutumin na mutumin arziki ne malam, mutumin kirki ne mai kishin addini. Amma haka ya dawo duk wa'azuzzukan da ake tafiya ana yi da wannan larurar fa a haka yake. Sai dai kawai ku lura da wa'azukansa, wani lokacin yayi wa'azi yayi wa'azi ya gaji, ko lokacin tsayawa bai ba, sai kaga yayi addu'a sai ya kaɗa kai sai ya sauka. Ciwon ne yake damunsa. Za ga yana tafiya a hankali a hankali, amma abun ya ci shi ne, ba zai iya haƙura ya bari ba. Wannan shine son mutum ya rayu akan alheri. Sheikh Abubakar Giro Argungun a shekaran jiya fa, jiya ya rasu, amma shekaran jiya iwar haka fa, iwar haka fa, magariba isha'i fa, wai sai da ya zauna ya tafsirin Qur'ani fa, tafsiri fa na Alqur'ani. Mutumin da zai mutu gobe, malam yayi tafsirin Qur'ani, wai bai da lafiyan? A'a, da ciwon a jikinsa. Daurewa, dauriya, malamai akwai dauriya. Kuma shi ina so na gaya wa mutane, kun ga kujerar karatu ɗin nan da kuke gani, wani abu Allah yake ɗora mata. Kuma duk wani malami mai koyarwa ku gaya masa, ku tambaye shi, wallahi duk abin da yake da mutum, in dai har zai iya zuwa ya hau kujera ya zauna, wallahi malam kana hawa kujerar nan Allah yake baka wani nishaɗi da karsashi, za ka yi ta karatun nan har ka gama.
Sai dai kawai a fahimci wani rauni, amma wallahi sai ka yi. Ga Dr. Ahmad rahimahullah, Dr. Ahmad na namu na biyu ke Dr. Ahmad Bamba da ake faɗa malamin. Duba sai da ya karatu, ciwon ne ya ci shi, ya ci shi, ya dame shi, sai yake gayawa ɗalibai na kusa da shi, ya ce kai, ya kamata dai mu ɗan je a ɗan je hutu ko wahala ya gaji ne, ciwon ne ya ci shi, amma sai da ya karatun. Allah da iko, wani wanda Allah ya mai ilhama, a ranar da ya gama karatun zai tashi, sai ya ɗauki hotonsa yana tahowa. Irin tafiyar da ya fito daga gurin karatunsa zai shiga gida, ba ita ba ce irin karatun da ya yi a tafiyar da ya yi a sauran kwanaki da ciwon yana binsa, amma bai san zai mutu ba malam. Har asibiti aka kai shi. Sheikh Abubakar Jibrin, Allah ya tsare shi, Allah ya daɗa kare shi, babban limamu na jami'ar tsohuwar jami'ar Bayero, yana gaya mun, yana cewa ya ce Abdallah, ni da na je na ga dokta na gan shi a zaune, na ga dokta ya tashi ya miƙe, ya ce asibiti kuka kawo ni, ina ne nan? Yana dubawa ya gan shi a nan ICU Aminu Kano. Yace asibiti kuka kawo ni? Yace abun mamaki malam, bawan Allah nan dare yana yi jiki sai ya rikice, wai sai yau gashi aka ce ranar Juma'a malam Allah ya yi masa cika ya tafi. To haka malamai suke mutuwa malam, suna cikin aikinsu. Ku lura da wannan. Da haka Sheikh Abubakar Giro, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Wato alamar kyakkyawan cikawa, last fatawar da aka yi masa a duniya aka tambaye shi, wai akwai wata addu'a da tafi la ilaha illallah wa da la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir falala? Gashi nan a waya ana nuna. Ka duba inda ya ba da fatawar, yayi ta iya ƙoƙarin sai ta ɗauko nusus, annabi ya ce kaza akan kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan shine abin da ya concluding fatawarsa ta ƙarshe a duniya kenan a media. Mutum ne mai ƙoƙari, mutum ne mai kishi, kuma ga tawadu'u. Wallahi malam, ni dai mun sha zuwa wa'azi, muna haɗuwa da shi ko a Nijar ko a wata ƙasa haka, ko a Najeriya a wasu, ko a Kebbi. Wata rana mun je wani wa'azi Nijar, an gayyace mu, sai gashi ya zo. Sai na ce a ni ba zan yi wa'azi ba malam, kai za ka yi. Sai ce Abdallah, ya ce so nake na ji wa'azinka. Wallahi kai gaya mu malam. Na ce malam, dan Allah kai wa'azin nan, ni wallahi tun da ka zo ba zan yi wa'azi ba. Ya ce to umarni na baka, sai ka yi wa'azi. Na tashi na yi rabin wa'azin da ya gaba ɗaya yabo na yake ta yi a ciki. Mutumin arziki, mutumin kirki, yana da tawadu, shi bai da wani jiji da kai ko bai da wani kyashi ko wayar da muka yi na ƙarshe da shi a wata ɗaya da ya wuce ko wata ɗaya da wani abu da ya wuce, waya ya kira ni a waya yake ce mun, dokta, ya ce ina shaida maka mutanen birnin Kebbi, ya ce suna buƙatar ka. Ya ce muna da wani gagarumin taro da za a yi kaza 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 kaza, so lalle ina buƙatar ka zo birnin Kebbi. Na ce to a karam kallah, insha Allah zan yi ƙoƙarin zuwa, sai dai kuma kash ina da tafiya a ranar zan bar Najeriya zan tafi. Ya ce a, ya ce tafiya za ka yi? Na ce eh. Ya ce to ana bin ka bashi. Ƙarshen abin da muka yi da shi kenan. Ya ce min na ga kana zuwa Misra, akwai yaro na wani wani wani, na danka maka su duka samu musu makaranta, ina so su je su yi karatu a abuna. Ya ce kuma zan kira ka kai mun bayani yaya ake ya ake. Wallahi ma da haka ya mutu da hammi da damuwar ‘ya'yansa su yi karatu, ya karantar da al'umma. Duk inda ya je wuri, inda an taru sai ya yi wa'azi. Ya je Cairo ba shi da lafiya, yana ciwon zuciyar nan, ya kai min ziyara gidan iyalina, ni ba na nan, ina Najeriya, ina shaidawa duniya ta sani. Gidan wata baiwar Allah, wata dattijuwar mata, uwa ce a gare mu, Hajiya Asma'u, yar gidan sarkin Ƙaraye, matar Abdurrahman, mai girma Abdurrahman Ado Bayero. Saboda tawazu'un Sheikh Abubakar Giro, wannan mace ce ɗalibarsa ce, iyalina ne da ita. Wallahi sai da ya buga nisan tafiyar daga inda malam yake ya kai daga Kano zuwa Wudil.
Bai da lafiyan, yanzu haka ina da hoton a cikin wayata. Ya tashi ya je gidan nan, hatta wa'azin da ya musu sai da aka faɗa, ya yi ta musu wa'azi, ya yi ta musu wa'azi. Ya ce ku gode wa Allah, Allah ya ba ku maza masu addini, ku gode wa Allah, ku ɗora 'ya'yanku akan tarbiyya. Shi duk inda ya zauna magana addini yake. Wato ni ka san abin da zai burge ka? Ya ɗauka a matsayinsa na babban malami mai matsayi mai daraja, ya tafi ya je ya gaida matar ɗalibin shi ko kuma ɗalibarsa mace. Kai, ai malam in aka ta gaya maka mahasin ɗinsa abin zai baka mamaki. Ga shiga cikin ɗalibai, a haka ɗin bai da ciwo, bai da lafiya, ya ce a haɗa masa ɗaliban Azhar, a haɗa masa ɗaliban kaza, zai zo zai musu nasiha, zai musu wa'azi. Aka ce malam baka da lafiya. Na ce malam ka bari za mu je mu musu. Ya ce ai ba komai bari mu je. Sai da ya je ya musu. Wannan duk kowa ya shaida. Haka da aka dawo Najeriya, kullum aikin Sheikh Abubakar Giro karantarwa, in baya Birnin Kebbi yana kaza, in baya kaza, duk inda ka ji shi wa'azi ne da koyarwa. Ka duba gajiyarsa, duba furfurarsa, amma wannan darasin da muke yi na bayan magariba da isha yana nan yana yin sa, bai daina yi ba. Yayi a Argungun, yayi a Birnin Kebbi, yayi a kaza, ya je Jega, yayi, ya je Sokoto, yayi, ya je ina, yayi, ya shiga Nijar. Nijar inda za ku je Nijar ku ji kukan da 'yan Nijar suke akan mutuwar Sheikh Abubakar Giro, wallahi tallahi za ku ɗauka kamar ɗan Nijar ne. Dan Nijar kam ya zama masa gida, yana sauka a Nijar kawai wa'azi ake haɗa masa mumbari ko ba a yi sanarwa ba. Kuma Allah da ikonsa malam, idan ya zauna a Najeriya haka kawai sai buga sai ya shiga Nijar. Wannan duk wanda yake shiga Nijar ya sani shine Agadar, shine Arlit, shine wannan wani gari, shine Yamai, shi ko ina sun san shi kawai malam, kawai a ce yau Giro ya zo, Giro ya zo gari, eh to yau akwai wa'azi. Malam wannan rayuwar ba mai kyau bace, rayuwa ce mai daɗi ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya bashi ‘ya'ya masha Allah, ya musu tarbiyya ta addini. Da haka da sunan wannan masallaci na babbar jami'ar Bayero New Site, BUK New Site, da sunan ainihin wato ɗaliban ilimi da muka yi karatu a wannan majalisi namu na Riyadu Salihina da hukumar masallaci gaba ɗaya, muna miƙa ta'aziyya ga duk duniya dangane da mutuwar wannan bawan Allah, babban malamin mu, uba kuma jagora. Kuma muna fatan Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah abin da ya yi na ƙwarai Allah ka sa ya gaishe a kabarinsa. Ya Allah, kalmomin da ya ta faɗa kafin ya mutu kuna gani suna ta yawo, kamar ya san zai mutu yau ko gobe. Daman masu imani haka suke, kullum suna yawan kawo mutuwa. To shi daman yana kawo mutuwa, yana yawan kawo mutuwa. Ku ji kalmominsa da wa'azukansa, a can ya faɗa, a can ya faɗa, a can ya faɗa, a can ya faɗa. Ya Allah ka amsa masa. Ya ce ba mutuwar take damunsu ba, ya ce wallahi tallahi ba mu sani ba ko an Allah ya karɓa abin da muke ko Allah bai karɓa ba. So muna fatan Allah ya karɓa masa, muna fatan Allah ya karɓa mana, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya yi bakunta mai daɗi. Mu kuma abin da ya saura mana a cikin kwanakin mu, Allah sa aljanna ce makomar mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.